من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. Bayan haka, ‘yan uwa, muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala a bisa ni'imarsa da kyautarsa da rahamarsa da ya mana, da ya azurta mu da ƙaunar Annabi alaihi salatu wassalam. To Allah ya bar mu da Annabi, Allah ya ƙara mana ƙaunar Annabi, Allah ya cika zuciyarmu da ƙaunar Annabi alaihi salatu wassalam. Allah ka sa in an gan mu a tuna da Annabi alaihi salatu wassalam. A ‘yan uwa, alhamdulillah, muna ci gaba da tarihi na Annabi Lut alaihi salatu wassalam. Annabi Lut, Allah subhanahu wa ta'ala ya aiko shi zuwa ga wata alƙarya da ake kiranta da suna Sodoma, waɗanda mutanen wannan alƙarya wato suka fitina kansu da ɗabi'a ta neman maza, wanda kamar yadda ya gabata a cikin tarihinmu, in Allah subhanahu wa ta'ala ya yadda za mu ɗora daga inda muka tsaya. Annabi Lot ya yi wa'azi ga mutanensa, ya tsawatar musu, ya tsoratar da su Allah da azabar Allah akan ita wannan ɗabi'a da suke yi. Mutanen Annabi Lot suka ce, "Ya Lot, mu gaskiya ka gaya wa Allahnka ya yadda mu auri kawunanmu, wannan ya auri wannan, wannan ya auri wannan, saɓanin mata, ko kuma azabar nan da kake cewa Allah yana da ita, to ka ce Allah ya zo mana da wannan azabar." Haka Alƙur'ani ya ce mana, haka suka ce, ka ce Allah ya zo da wannan azabar. Annabi Lot ya ce, "Ya Ubangiji, ka ji abin da mutane na suka ce, sun ce su fa ba za fa su bar wannan ɗabi'a ba, amma Allah sun ce wai ka zo musu da azaba." Allah subhanahu wa ta'ala ya ce, "Ina Jibril, ina Mika'il, ina Israfil?" Waɗannan mala'ikun dakarun mala'ikun Allah ne. Allah ya ce, "Ku sauka ga Annabi Ibrahim. Idan kun je ga Annabi Ibrahim, wa basharnahu bi Ishaqa nabiya. Ku yi wa Annabi Ibrahim bishara da samun ɗa shine Ishaqa. Kuma wannan Ishaqan, Allah ya ce mun sanya shi daga cikin annabawanmu." Mala'ika Jibril, Mika'il, Israfil suka zo ga Annabi Ibrahim. Bayan sun zo ga Annabi Ibrahim, suka yi bishara da samun Annabi Ishaqa. Matar Annabi Ibrahim Saratu tana tsaye ake wa Annabi Ibrahim bishara. Kamar yadda Allah a Alƙur'ani ya ba mu labari, wa mar'atuhu qa'imatun fadahikat fabasharnaha bi Ishaqa. Saratu tana tsaye, ta ji anewa Annabi Ibrahim bishara da samun ɗa shine Ishaqa. Ai fadahikat, ai wato Saratu kawai sai ta yi dariya. Dariyar da ta yi a Alƙur'ani Allah ya ɗauko yake ba mu labari, sai Saratu ta yi dariya, an mata bishara da samun ɗa. To gwanintar Allah, sai Allah ce to tana mamaki za mu ba ta ɗa shine Ishaqa. Ita Saratu tana ganin cewar ta tsufa, jikinta ya rauni, fatarta ta yaushi, ƙashinta ya rauni, tana ganin yanzu ita yadda ta riga ta wannan tsufan, ta yaya za ta iya haihuwa? Sai Allah ce to tana mamakin ɗan da za mu ba ta shine Ishaqa. To Jibril, ku gaya wa Saratu, wa min wara Ishaqa Yaquba, ku ce mata a bayan Ishaqa ma to akwai jikanta shine Yaquba, shi ma zai zo. Kaga ita tana mamakin ɗa.
Shi kuma Allah ma jikanta Allah yake ba ta bishara. To wannan ta sa Annabi Ibrahim da matarsa Saratu, mala'ika Jibril suka yi wa Annabi Ibrahim bishara da samun ɗa, shi ne Ishaƙa. A bayan Ishaƙan ma akwai Yaƙuba, shi ma zai zo. To wannan ta sa sai Jibril ya ce, ya Ibrahimu, Allah subhanahu ta'ala ya aika mu zuwa alƙaryar Sodoma, Allah ya ce za a halakar da ita. Sai Annabi Ibrahim ya ce, ya Jibrilu, a cikin wannan alƙaryar fa akwai Annabi Lutu. Sai Jibril ya ce, ƙwarai, na hannu a alamu bi man fiha, mu ne mafi sani da cewa wane ne a cikin wannan alƙaryar. Amma ya Ibrahimu, za mu tseratar da shi Annabi Lutu da iyalinsa, ahalinsa kenan, za mu tseratar da Annabi Lutu da ahalinsa, sai dai matarsa. Matarsa tana daga cikin waɗanda za a halakar. Wannan ta sa Annabi Ibrahim, bayan sun yi sallama da mala'ika Jibril da Israfil da Azra'il, sai mala'ika Jibril suka doshi alƙaryar Sodoma. Suna zuwa sai zamana sun zo wannan alƙarya, wato a nisfin nahar, a tsakiyar rana suka zo wannan alƙarya. Suna zuwa, kafin su shiga cikin alƙaryar, daga gefen alƙaryar sai suka tarar da wasu 'yan mata guda biyu, su mala'ika Jibril. Akwai Raisa, akwai Gaisa. Waɗannan 'yan mata ne guda biyu, ita Gaisa ita ce ƙarama, Raisa ita ce babba. 'Ya'yan Annabi Lutu ne, suna shayar da ruwa ga ahalinsu. Sai Jibril yake tambayar su, suka ce, ƙwarai da gaske mun san Annabi Lutu, ai annabin Allah ne, mahaifinmu ne. Jibril ya ce, to ku isar da mu zuwa gare shi. Tare da mala'ika Jibril sun san gidan Annabi Lutu. Wannan tasa da mala'ika Jibril da Israfil da Azra'il suka zo gidan Annabi Lutu. Bayan sun zo gidan Annabi Lutu, to ita kuma matar Annabi Lutu tana da wata al'ada. Al'adar, idan aka ce yau Annabi Lutu ya yi baƙi a gidansa ko ya yi wani baƙo, to sai ta aika maƙota a san mata gishiri, a san mata gishiri. To su kuma mutane da sun ga wannan, to an san a gidan Annabi Lutu akwai wasu baƙi matasa da suka zo. To wannan ta sa sai matar Annabi Lut sai ta dinga wannan aiken. To daman su Jibril, ka san Jibril kyakkyawa ne, sun yi shiga ne ta matasa kyawawa, ba wai a surorinsu na mala'iku suka zo ba, a'a, sun yi shiga ne, sun yi tashakkilin jikinsu a ainihin matasa suka zo gidan Annabi Lutu. Wannan tasa sai waɗannan mutane sai aka fara zuwa gidan Annabi Lut. Annabi Lut ganin su mala'ika Jibril sun zo masa, Annabi Lut hankalinsa ya tashi, kawai sai ya je ya samu mutane sai ce, ittaqullah, ku ji tsoron Allah, wala tuhzini fi min dhaifi fi dhaifi, kada ku wulaƙantar da ni, kada ku kunyatar da ni ga baƙina. Na yi baƙi, amma kada ku zo ku ce za ku yi bibiye su, kada ku tozartar da ni, kada ku wulaƙanta ni, kada ku sa na ji kunya a idon baƙina. Wannan ta sa waɗannan ainihin mutanen Annabi Lot suka zo suka kewaye gidan Annabi Lot. Wani ma har nuna Jibril ya ce, ni da wancan. Ya ga Jibril kyakkyawa, bai san mutuwarsa ya nuna ba, yana shi da wannan. To wannan ta sa.